Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo. Babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu sautin da ke fita daga bakin mutane sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin akwai kiɗimarwa tare da tausayawa. Shi ko direban motar ya san in haka ta faru dole ɗayan biyu ne, ko a na ƙasa ko kuma a rasa rai, shi yasa tun da ya ji faruwar haɗarin ko motsi ya kasa yi. Bare ya fito ya ga abin da ya afku. Waɗanda suke sama motar ne suka duro cikin zafin nama sannan suka dimfari motar. Tare da taimakon mutanen wurin suka zaro ta daga ƙarƙashin motar, ko motsi ba ta yi bare a yi tsammanin samuwar sauƙin haɗarin da ya faru. Abin ba kyan gani bare har a tsaya a ƙare mata kallo. Ƙafafuwanta su ne suka fi ko ina ɗaukar hankalin jama'a. Wani zani ne cakurkuɗe ya ƙara harɗe ta a jikin tayoyin motar, ƙoƙari ake yi a kwance ta daga jiki, amma sai wani lamarin ya ƙara jan hankalin mutanen da ke ƙoƙarin taimaka mata. Ba su san akwai goyo gare ta ba sai da suka kwance zanin, yaro ne goye a bayanta, tsabar rikicewar haɗarin ta danne shi a bayanta. Amma da yake ita ɗin sunanta uwa, sai ya zama hannunta guda yana riƙe da kafar yaron. Lamarin yaron ma ya fi nata rikicewa domin sautin numfashi yana fita gare shi, amma har gara a ce babu, domin yanayin da ya shiga yanayi ne da hasashen likita ke cewa sai dai a sha wuya daga bisani kuma a mutu. Irin hakan ba a fiye tashi ba, ba ma a tashi ba. Idan ya ja numfashi gurin fitar da shi ko sai dai jini ya dawo ta hanci ta baki, waɗanda ma suka ɗauke shi duk jikinsu ya ɓaci da jini. Shi ko direba motsin kirki baya iya yi sai da 'yan uwansa suka fito da shi daga cikin motar sannan ya fito. Bai sake kallon waɗanda ya take ba don abin akwai ruɗu a ciki. Kai ne hakan ta faru gare ka, a ce kai ne ka banke mutane waɗanda ba ma a tunanin tashin su. Haka aka kwashe su aka tafi emergency da su, lamarin ya ɓaci, likitoci sai kaiwa suke suna kawowa gare su domin halin da ake ciki ya ƙazanta, ko ta kan mutanen da suka kawo su ba su bi ba, kawai yadda za su ba su taimako suke yi. Yana can yana ta hidima gidan da yake ya ɗebo musu ruwa, ƙoƙari yake yi ya gama su sallame shi. Ya san mamansa na can tana jiransa. Yunwa take ji tun jiya bata ci abinci ba. Yana lura da ita bata ci komi ba. Da ya ce mata ma ga nasa ta ci, cewa ta yi ta koshi, to da safen nan ma ya san bata ci ba domin ₦50 ta kwanto bakin zanin ta ta ba su suka siyo koko suka sha. Bai ga sanda ta sha ba. Da ya sake yi mata magana cewa ta yi azumi take, alhali kuma ya san ba ta yi dan ya ga sanda ta buɗe randa ta sha ruwa sannan ta goge bakinta. Shi yasa yake sauri ya gama dan ya kai mata abincin da za a bashi a gidan, ita ma ta samu ta ɗanci. Aiko daman saura kai ɗaya ya gama, yana ajiye bokitin ya ɗau abincin zai juya, sai Hajiya matar gidan ta kira shi ta ce, Aminin lahiyar saurin me ake ne na ga tun ɗazu hankalinka baya tare da kai? Ya ɗan yi murmushi ya ce, mama na ce zan raka asibiti, ƙanina ba lafiya shi yasa. Ta ce, Allah sarki, ka gaishe ta, Allah ya ƙara afuwa, amma idan ka dawo ka zo da wuri zan aike ka gidan Hajiya Sailu, ba za ka kai mata kayan nan, tun jiya nake so a kai amma hankali na baya kai. Ya ce, Tom bara na je. Har ya kai sauran gidan ta sake kiran sai ya ce, Hajiya kira kike yi ne? I ungo wannan ka kai maman naka ka ce ta yi kuɗin mota, Allah ya sauwaƙe. Haka ya juya ransa cike da farin ciki domin ya san sun samu kuɗin da za su rage waɗansu abubuwan. Ya sake juya kuɗin ya sake murmushi ya ce, ina ma in je in yi zubin dashi da su ko kuɗi na za su ƙara yawa, burin mama na a cika. Sai ya kaɗa kansa ya ce, mama zan kaiwa ko don ta siya abinci ta daina kwana da yunwa. Haka yake ta zancen zuci har ya isa gida da sallamar sai ya shiga, kuma kowa da kowa yana tsakar gidan har da ma waɗanda bai yi tsammanin ganin su ba. Ba su mayar da hankali kansa ba bare su amsa sallamar tasa. Sai 'yan ƙannansa da suka yo kansa da rawar jiki ganin kwanon abinci a hannunsa. Ɗaki ya janye sai ya samu ɗan ƙaramin kwano sannan ya buɗe wanda ya zo da shi ya ɗibar masa abincin da ke ciki. Kamar waɗanda ba sa ci haka suka hau zuba loma, jiki sai rawa yake yi. Shi kuma yana bin su da kallo, shi ma yunwar yake ji amma bai ci ba, ba kuma yayi tunanin zai ci ba ma. Mama ya rage wa ragowar, sai bayan sun gama ci ne suka juyo gurinsa da cewar, yaya za mu daɗa abincin? Ya ce, ku bari haka, wannan mama ce za ta ci, kun gani ma ban samu ba, yanzu zan je in siyo mana kwaki sai mu ci. Ya ce, wai ina maman ne ban ganta ba? Sai mai wayan ta ce, tun ɗazu ta tafi asibiti har tana kuka ma sanda za ta tafi. Sai ya dafa kansa bai ƙara cewa komi ba. Shirinsa ya yi daidai da shigowar babansa yana bambamin faɗa, bai san me yake cewa ba. Kawai dai yana jin sautin tashinsa, sai daga ƙarshe ne ya ji yana ambatar sunan mamansa. Da sauri ya miƙe ya yi tsakar gida domin jin me ke faruwa. Bai ji abin da baban nasa ya ce ba, ya dai ga mutanen gidan suna ta tafa hannu tare da sallallami suna juya kai gefe. Matsowa ya kusa ya kalli gurin da baban yake tsaye ya ce, baba me ya faru? A Duk abin da muke cewa baka ji ba, to cewa na yi na samu labarin yin haɗari ga mahaifiyarka gurin zuwa asibiti. Na hana ta amma ta ito ga abin da ake jiye mata ana hana ta tana ganin kamar ba a ƙaunarta. To ga irin ta nan ta je ta kwaso wa kanta jaraba, ai sai ka karata masu gata ma aikin ta lafiyarsu suke, bare ita da tata masu jinyar ma ba ta da su bare gatan. Ai tashin hankalin da ya shiga baya misaltuwa, a guje juya zai yi waje domin gano abin da ya faru ga mamansa. Sai babansa ya sa hannu ya riƙe shi ya ce, idan zaka nutsu ka nutsu, ita ma bani da abin da zan yi jinyar ta da shi, bare kai ma ka je mota ta buge ka ka samo wa kanka wata wahala. Sai ya sunkuyar da kansa kasa kafin ya dago idanuwansa ya watsa kan mahaifinsa. Nutsuwa ta same shi idan har yana tunanin ɗauko abincin da ya ijiye mata domin ya tafar mata da shi. Ɗakin ya shiga ya ɗauko kwanon abincin, sannan ya ɗauko 2,000 da Hajiya ta bashi ya bata, ya saka cikin aljihu ya fito tsakar gidan ya kalli sashin da babansa yake tsaye ya ce, Baba, wani asibiti aka kai ta? Bai bashi amsa ba sai ban kwanon hannunsa da yayi da kallo ya ce, miya a cikin kwanon. Sai ya kalli kwanon da yake ɗauke da shi ya ce, abinci zan tafar mata da shi. Kai wa ya gaya maka za ta iya cin abinci yanzu? Ba ni shi in ci sai in zo mu je in ga halin da take ciki. A hankali ya ja baya tare da ƙara riƙe kwanon kam ya ce, zan kai mata ta ci domin daman yunwa take ji, tun jiya bata ci abinci ba kuma yanzu babu wanda zai bata, ka yi haƙuri, kar ka karɓa, ka bar ni in kai mata ta ci. Aiko hana shi abincin da yayi sai ransa ya ɓaci ya ce, ai na sani, na san baka ƙaunata, ba za ka bani ba. Daɗinta ba kai kaɗai ne ɗana ba mai baƙin hali wanda baya taimakon iyayensa. Kana zaune zaka sha mamakin ci gaban da yake bi na, idan babun da nafke da ita ne yasa kake min haka to mu nan zaka ga arzikin da ke bi na. Aminu Lahi bai sake cewa komi ba, ya dai ci gaba da tsayuwa ne domin jiran baban nasa yi masa kwatancen asibitin. Anti Ladidi ce ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi ta ce, mu je mu ga halin da take ciki, Allah ya sauwaƙe wannan kaddara daga wannan sai wannan. Sai babu Umma ta karɓi zancen da cewa in ke ma dai kya faɗi wannan tashin hankali da me yayi kama, Allah ya ji shema alheri. Ta sake cewa mai gida mu je mu ga halin da take ciki. Suna dab da fita daga gidan ne bayan sun sallami cunkoson 'ya'yan da ke tsaye a gurin, su ma suna jimamin wannan abu, sai ga Tasi'u ya shigo a buge, kai da ganinsa ka san ya sha wani abin ya bugu.
Sai tangaɗi yake yi. Bai ba su hanya ba, sai su suka matsa masa ya samu hanyar wucewa domin ba ma shi da natsuwar da zai san su waye a gabansa. Da tarin takaici baba ya dago ya watsa masa kallo ya ce, a hab aikin kenan, daga sata sai shaye-shaye, Allah wadaran wannan hali. Kullum burin ku kenan, ba dai ku taimaka min ba sai dai ku bata min rai. To wallahi na kusa korar mutum daga gidan nan, kullum ai ta magana ɗaya ba kwaci sai taurin kai. To mu zuba ni da ku za a ga mai cin riba, kai da ƴan uwan naka. Da tsabar takaici babu Umma ta kalle shi ta ce, ka daɗe baka kore su ba, waye yayi musu hanyar lalacewar? Cewa nake kai ne sila, da ka kula da tarbiyyar su da ka samu natsatsin yara, to yadda kake nuna son zuciya ka shi yasa komai yake zuwar maka yadda baka yi tsammani ba. Yauwa gaya min, ke ma kin fara zuke-zuken yanzu, ke in banda rashin kunya har kya kalle ni ki ce ban kula da su ba, kullum cewa nake su bari in sun yi kuskure. To ku ne iyayensu, ba ku da tarbiyya shi yasa ƴaƴanku ma ga su nan. Aiko ta yi tsalle ta dire ta ce, kaga idan ba tone-tone kake so ba to ka shiga mu je. Allah na tuba, mutumin da bai ci da iyalinsa ba har ya yi zancen tarbiyya, ba dole yaro ya fita ya nema da kansa ba. Yau ƙarshe menene a cikin hakan in banda da na sani? Daman aike kin saba yi min gori, ba dai magana ba ce, to na daina, su je su yi ta yi, ba dai ƴaƴanku ba ne, Allah ya raka taki gora. Ta ce oho dai, abin da dai ka shuka shi zaka girba. Shi ko Aminu Lahi duk ya damu, ba dan bai san inda aka kai mamansa ba, da tuni ya daɗe da barin gidan domin jin sai yake kamar akan kaya. Ba ma ya fahimtar me suke tattaunawa. Wani abin kunya, kuɗin motar ma da za su je asibitin sai Baba Umma ce ta biya masa, ba don kuma babu kuɗin jikinsa ba. Kawai dai ya riga ya saba da cewa babu, gani yake idan ya fitar da wani daga jikinsa na kuɗi kamar ya yi asarar su ne idan ba aure zai yi ba. Sanda suka shiga cikin asibitin gurin bai yi musu wuyar ganewa ba, domin gurin yan hatsari ba ɓoyayyen guri ba ne. Da farko kin barin su aka yi su shiga domin likita har sannan bai fito daga ɗakin da aka shiga da ita ba. Cikin jiran da bai gaza awa ɗaya ba likita ya fito yana yarce gumi a fuskarsa, cikin jimami da alamun wani yanayi yake tambayar mutanen gurin su waye suka kawo mace da goyo waɗanda suka samu accident. Kafin kowa ya yi magana Aminu Lahi ya yi tsalle ya fito yana nuna kansa, amma ya kasa cewa komi domin tunda suka zo aka ce likita yana kansu bai kara samun damar yin magana ba. Sai yanzu da ya miƙe tsaye ya kuma kasa cewa komai. Waɗanda suka kawo ta ne suka yi maganar cewa mu ne dakta, ya jikin nata? Ya ce sai godiya, ku ne iyalanta kenan? Eh, a'a, mu ne dai muka kawo ta.
Sai wanda abin ya kasance da shi gashi nan. Suka nuna direban motar wanda har yanzu babu lakka a jikinsa, sai juya kai yake. Baba ne ya yi magana ya ce, "Ni ne mijinta, dakta, tana ina?" Sai baban ya juya ya kalli direban da aka ce shi ne ya kaɗaita, ya ce masa, "In ce ko ka shirya, domin ₦5 ɗita wallahi ba za ta yi ciwo ba, gara in gaya maka." Aminu Lahi wanda wani malolan bakin ciki ya turnike shi sai ya watsa idanuwansa kan direban ya ce, "Kai ne ka buge mamana, me ta yi maka? Ko da mu bamu da mota, ka san halin da mamana take ciki, ka ƙara mata wani kan wanda take da shi. Ba zan yafe maka ba muddin mamana ba ta yafe maka ba." Sai direban ya lumshe ido, wasu hawaye suka zubo masa. Ya kiyasta kalaman yaron, tabbas akwai bakin ciki a cikin maganar tasa. Banda tashin hankalin da yake ciki, lalle wani abu na damun zuciyarsa. Shi ko dakta sai ya dakatar da su ya ce, "Mun yi taimako gare ka, musamman kai da abin ya faru. Mun karɓi mara lafiyar ba tare da 'yan sanda ba, kuma a doka ba haka ake ba. Ganin za ta shiga wani hali ita da abin da ke bayanta, shi yasa muka karɓe ta. Yanzu kafin komai ya faru ko ka ji ta bakin mu, sai wani daga cikin ku ya je ya kai report police station saboda bacin rana." Sai ya juyo gurin su Baba Umma ya ce, "Ku kuma su waye ɗinta?" Sai suka haɗa baki suka ce, "'Yar uwar mu ce likita, ya jikin nata?" Bai ce komai ba, sai ya juya ya ci gaba da tafiya, sai kuma ya juyo ya ce, "Ku biyo ni ku da mai gidanta." Cire gilashin idon sai yayi ya ɗora kan tebul ɗin da ke gabansa, wani ɗan tuntu ne ajiye a gefen kafarsa. Ya sa kafar ya matso da shi kusa, sannan ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora a kai. Huci ya furzar daga bakinsa, sannan ya ɗauko wata 'yar ƙaramar memo ya yi rubutu a jiki. Biran ya sa a gefen leɓensa yana ɗan cizawa. Hucin dai ya ƙara yi, sannan ya kalli gefen da su Baba suka zauna suna jiran tsammani. Kallo likitan ya watsa wa Aminu Lahi wanda har yanzu hannunsa ke ɗauke da kwanon abinci ya ce, "Wannan yaron fa?" Anti Ladidi ce ta ce, "Shi ne babban ɗanta." "Oke, zai iya fita waje ya jira ku." Bayan fitar Aminu Lahi sai likita ya zuba wa baba ido sannan ya ce, "Ku yi haƙuri da kalmomin da za su fito daga bakina. Dukkanin abin da ya faru, mai kyau ko akasin sa, duk rubuce ne daga Allah. Ita marar lafiyar, cikin ikon Allah mun yi ƙoƙarin mu, Allah kuma ya sa mana hannu mun ceto rayuwarta. Sai dai tana cikin wani yanayi, domin a halin yanzu kafar ta ba lallai ta ƙara moruwa ba. Idan kuma da hali za mu so a fitar da ita ƙasar Indiya domin a yi mata aiki. Shi ma babu tabbas kan rayuwar kafafuwan nata. Jijiyar da ke riƙe da mahaɗar cinyar ta ta riga ta katse, ga kokon gwiwar ta ma ruwan da ke motsa su sun riga sun zube. Abin da sai godiyar Allah." Tsan baba ya miƙe tsaye yayin da su Baba Umma suka ɗora hannu a kasuna sallallami. Kwalalo idanu baba yayi ya ce, "Amma dai dakto, ka san da talaka kake wannan zancen ko? To abin da ma zan ci a ciki na bana da shi. Bare in ajiye wasu kuɗi domin ɓacin rana irin wannan." Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Waɗanda suka kaɗe ta su zo su nemo kuɗin da za a yi mata duk wannan hidimar. Yana tsaye jikin ƙofar domin duk abin da likita ya ce a kan kunnensa ya ji komi, ya kuma buƙatar ƙarin bayani. Ji ya yi kansa yana juyawa, bai san sanda ya saki kwanon abincin da yake ta riƙe da shi ba. Aiko ya tarwatse a gurin, tunaninsa ma ya ɗauke, ya manta duniyar da ya shiga, bai san me ya faru ba. Ya dai buɗe idanuwansa ya ga su Anti Ladidi da Baba Umma a kansa suna masa sannu. Gefe ɗaya babansa ne yake ta kaiwa yana kawowa tare da sakin dogon tsaki. Turo ƙofar aka yi aka shigo, aiko kamar jira yake ya shaƙi wuyan wanda ya turo ƙofar. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin ji.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.